طيب. Mun yi da. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 54 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'ila al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi babu ma ja'a fil qibla wa man la yara al-i'adata ala man saha fa salla ila ghairi al-qibla. Babin da yake magana game da nassoshi waɗanda suka zo masu magana game da fuskantar alƙibla a cikin sallah. Bayan malam ya gabatar da wani kaso na waɗannan nassoshi a hadisai da babukan da suka gabata. Wa man la yara al-i'adata, kuma babin zai yi magana game da malaman da suke ganin cewa babu maimaita sallah ala man saha, akan mutumin da ya samu rabkanuwa ko mantuwa, wa salla ila ghairil qibla, sai sallah ta inda ba alƙibla ba. Kamar idan sahu wato rabkanuwa ta samu mutum ya yi sallah ta inda ba alƙibla ba, ko kuma misali mutum ne yake a daji ya yi ƙirdado, ya yi ijtihadin neman alƙibla, sai ya yi sallah, sai ta bayyana cewa inda ya yi sallan nan ba nan ba ne alƙibla. To wannan babin zai tattauna mazhabar malaman da ke ganin cewa wanda suka samu kansu a cikin irin wannan halin ba su maimaita sallah. Wa qad sallama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi rak'atay adh-dhuhri. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallar az-zahr, sai ya sallame daga raka'a biyu. Bayan ya sallame din ma, wa aqbala ala nas, ya huskanci mutane, bi wajhihi, da huskar shi, wato ya juyo ya baro alƙibla. Summa bayan wannan da aka nuna mai ya bar raka'a biyu, atamma ma baqiya, sai ya cike ragowar sallar da ta rage mishi. To anan al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ne don ya nuna cewa kamar lokacin da ya sallabe ɗin nan da kuma ya juyo ya kalli mutane, a haƙiƙan al'amari bai hita cikin sallah ba, saboda sallamar da ya yi ta a cikin mantuwa ne, kuma juyo wanda ya bar alƙibla a nashi zato ya gama sallah ɗin ne, amma kaga ashe bai gama sallah ɗin ba. To sai sun ɗauka cewa duk wannan yana cikin sallah ɗin ne, sannan kuma sai aka gaya mai ya dawo ya ciki. To kaga wannan ya juya ya bar alƙibla saboda wani dalili wanda yake na uzuri ne a shari'a. قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا هشيم عن حميد عن أنس رضي الله عنه أنه قال، أنس yake cewa، قال عمر، عمر بن الخطاب yana cewa, wannan riwaya ce ta sahabi daga sahabi. Umar ya ce wafaqtu rabbi fi thalathin, na dace da maganar Ubangiji na a cikin ababe guda uku. Wato Umar ya gayi waɗansu ababe guda uku a matsayin ra'ayi da fahimtar shi, kuma sai ƙur'ani ya sauko ya dace da abinda ya tabbatar da abinda Umar ya fahimta ko kuma ya bayar na ra'ayi. A nan Umar ya gayi guda uku ne, wa illa asli sun yi guda uku, ba ababe guda uku kaɗai ba ne. Daga cikinsu qultu, Umar ya ce, na ce ya Rasulallah, wata rana ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla, da mu riƙi matsayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, maqam Ibrahim, ya zamanto wurin da za mu rinka sallah In mun gama dawafi. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauko, wattakhidhu, Allah ya ce ku riƙi, min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi maqamu Ibrahim, ku rinka sallah a wannan gurin. Kaga sai ya zama wannan ya daga cikin muwafaqatu Umar, daga cikin ababen da Allah ya sa Umar ya dace da daidai a cikin su. Shi yasa ake ma Umar laƙabi da kirari a ce al-mulham, wanda Allah yake kimtsa mai fahimtar abin da yake daidai. Wa ayatul hijabi, haka lokacin da ayar hijabi ta sauka, ya baiwa Annabi alaihi salatu wasallam ra'ayin cewa ya kamata a sa shamaki tsakanin shi da tsakanin iyalin shi da al'umma, su zamanto suna sa sutura. Qultu, sai ce ya Rasulullahi, ce ya manzo Allah alaihi salatu wassalam, law amarta nisa'aka, da dai a ce kai umarni ga matanka, an yahtajibna, su rinka sa hijabi, su rinka sa shamaki, sutura, fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir, da mutumin kirki da mutumin banza yakan musu magana. Da haka ya kamata a ce akwai wani shamaki wanda ba kowa ke iya mata Annabi alaihi salatu wassalam magana ba. Sannan ya kamata a ce akwai wata sutura wadda suke lulluɓe jikinsu da ita, wadda bai kamata a ce in sun hito ba wani yana ganin su. Fa nazalat ayatul hijab, sai ko ayan nan ta hijabi ta sauko, wadda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Saboda kamin wannan aya ta sauka, mata suna hita ne irin yadda aka saba al'adar su ta lokacin da suke rayuwa a ciki. Kamin ayar ta sauko, hita a cikin wannan yanayin na al'adar ba aibu ba ne, saboda ba haramta shi ba. To amma Umar bin Khattab sai ga cewa ya kamata a ce musamman mata Annabi alaihi salatu wassalam akwai shamaki tsakaninsu da mutane, kuma su kasance suna cikin sutura. To bayan ya gayi wannan ra'ayin kuma sai aya ta sauko ta tabbatar da shi. To kaga yanzu bayan ayar ta sauko, a samu mace ba ta da tsantseni, ba ta sa shamaki tsakaninta da maza, ko in za ta hita ba ta sa sutura wadda shari'a ta yi umarni da ita, wannan sai zamanto aibu ne babba mai girma a kanta. Kuma wannan ya nuna cewa duk mutum mai kima da daraja bai kamata ba a ce matanka ba shamaki tsakaninsu da mutane bayan saukar wannan aya, saboda zai taɓa mutuncinka yanzu. Misali a ce malami ne, ko a ce dattijo ne mutumin arziki, ko a ce shugaba, kowar gidanka buɗe take, kowa zai iya daren ma gida, kowa zai iya shiga, kowa zai iya hita, kowa zai iya ganin matarka a titi ya tare ta, ya ce yana da magana da ita. Wannan ai bai dace da girman ka ba. An fahimta? Shi yasa a duk lokacin da mutum za ka yi aure, ya kamata ka kalli yanayinka, ka ɗauko mace irinka. Musamman ustazai kuna wahala a wannan babi. Mutum ya je ya ga kes kawai sai ya ruɗe, mai siffa kaza da mai siffa kaza, mai kaza da kaza da kaza, shi ma ya ga irinta. To sai ya ce ai shi Allah shi inna Allah yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Da haka sai ya ɗauko ta ya ce wai su za su yi gyaran. To ya Annabi alaihi salatu wassalam ba cewa ai ka ɗauko ka gyara ba, a'a, gyararra ce ka ɗauko. Alaika bi zati dini taribat yadaka. An fahimta? Ba wani jihadi a cikin wannan. Kawai malam ka ga gaskiya, kaga abu ne yana maka. In jihadi za ka yi, akwai guragu, akwai masakai, suna nan suna jiran mazan aure, ka kasa ɗaukar ku ɗaya. Sai mutum ya zo ta bankara ayoyi da sunan jihadi. A kawai dai kaga abin da kake so, kuma zuciyarka ta yi ƙarfinka, shi kenan. Amma ba zancen jihadi ba ne ko kuma zancen gyara. Tunda asali, tunda ka yadda shari'a ba a hannunka take ba, me ya tabbaci in ka auro za ta gyara? An fahimta? Shi yasa nake ganin shirman ɗaliban da wai mutum zai auren mace wai sai ya tsaya ya rubuta yarjejeniya da ita. To ni gidana in za a hita sai da hijabi, sai da niqabi, sai da shoshet. Yau sai ka aure ta ba mana. Addini ai ba danka ne ake yin shi ba.
Dan Allah ne ake yin shi. Duk mace da ta kai inda addini, musamman abin da yake farilla, sai ka sharɗanta a matsayin sharaɗi kamin aure, wallahi ba cancanci ka aure ta. Saboda na ɗaya dai kenan, abin da take yi ba dan Allah ne za ta yi ba, dan ka ne za ta yi, dan kiyaye mutuncin aurenka ne za ta yi. To irin wannan ne za ga in ta yi yaji ko kuka yi faɗa, duk abin da ta san baka so to shi za ta yi. Ba kana jin haushi in ba ta yi ta da niƙabi ba, sai ka tashi ta ba niƙabi, ko ka mata saki tana cikin idda, kawai sai ta aje hijabi. To kuma ƴaƴanka ita ke musu tarbiyya. Da haka mutum ka saba ma ranka da cewa abin da nake so daban, abin da ya kamata daban. Za ka iya kana son abu amma bai dace da kai ba. To zaman ka lahiya shine ka haƙura da shi. Amma in ka bi son zuciyar ka ɗauko haka, to daga ƙarshe za ka yi ta wahala. Imran ibn Hittan, asulin shi daga cikin magabata wanda suka gabata a baya, asulin shi da kan manhajin sunna yake. Ya ga wata bakhawarija da irin wannan tunanin nan mu ɗauko mu gyara, ya ce zai aure ta ya dawo da ita a sunna. Kamin ka ce me ya kuma bakhawarije. Imran ibn Hittan ya zama to bakhawarije saboda me? Saboda mace. Da haka ka ɗauki ta ƙwarai, kar ka tsaya wani dogon tawili malam. Umar ya ce wajtama'a nisa'un nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fil ghayrati alaihi. Mata annabi alaihi salatu wassalam sun haɗu akan kishi akan shi. Wato kowace tana so a ce ita ta hi daraja, ita ta hi samun girma, ita ce wadda mai ji a faɗa, mai faɗa a ji. To wannan sai gadar da matsala cikin gidan, sai zaman to ba zaman lahiya, ƙorafi ya yi yawa, rigingimu sun yi yawa. Faƙultu lahunna, sai Umar ya zo ya ce musu, asa rabbuhu, ya ce kun ga gaskiya nake gaya ku, tabbas in dai kuka kasa shahwa mai lahiya, kuka ki zaman lahiya a gidan nan, to ana dab da Allah Maɗaukakin sarki, shi annabi in tallaka kunna, in ya sake ku alaihi salatu wassalam, an yubaddilahu ko an yubdilahu, qira'a biyu, Allah zai masanya mai, ya canza mai azwajan, waɗansu mata, khairan min kunna, waɗanda suka yi ku alkhairi. Wato inda kuka ki zama da shi lahiya, kishi ya dame ku, kuka kasa bari hankalin shi ya kwanta, to za a zo za a kai matakin da zai sake ku. Kuma in ya sake ku, Allah zai bashi matan da suka yi ku. Sai Allah ya saukar da ayar, ya tabbatar da maganar Umar, asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin, har zuwa ƙarshen ayoyin. Shine bayan Umar ya gama wa'azin, sai ɗaya daga cikin mata annabi alaihi salatu wasalam, Ummu Habibu, tace to shi annabin bai iya wa'azin ba, kai ne zaka zo kai muna? Wa ya saka matsalar da ba ta gidanka ba, ka bar shi shi yayi wa'azin. To ka kuma wa'azin nashi, sai Allah ya saukar da aya ya tabbatar da abin da ya faɗa. To sai malamai suka ce tunda matan daga baya suka yi haƙuri, sannan annabi alaihi salatu wasalam shi ba ya ci gaba da rayuwa da su har ya rasu ya bar su, wannan ya nuna babu matan da suka hi su kenan. Da akwai waɗanda suka hi su, da an canza mai da mafi alkhairi. Kamar yadda sahabbai Allah ya ce musu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya ma annabi baya alaihi salatu wassalam, kuka daina taimakon musulunci, to Allah zai canza ku da waɗansu da suka hi ku alkhairi. To yayin da ya zamanto ba su canza din ba, suka dawwama kan abin da Allah yake so din, sai ya zamanto kenan ba wanda ya yi su alkhairi. قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني حميد أنه قال سمعت أنسا، ya ce na ji Anas ibn Malik yuhaddithu bi hadha, yana ba da labari da wannan hadisi, wato yuhaddithu bil hadith al mazkur, wanda ya gabata kenan. Wannan isnadi na biyu a cikin shi Yahya ibn Ayyub cewa haddathani Humayd, Humayd ya ce sami'tu Anasan, kenan ya ga karar cewa ya jiya ne. Amma isnadin da ya gabata a baya an Humayd an Anas da an ana, shi yasa Bukhari ya kawo wannan isnadi din na biyu. قال حدثنا عمرو بن عون، عمرو بن عون الواسطي البزار، قال حدثنا هشيم، هشيم ابن بشير Al-Wasiti ya ba su labari, an Humayd, daga Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, an Anas, daga Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Tayyib, me alaka wannan hadisi da wannan babin da Bukhari ya kawo? Ha? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ayar ce yake kawo hujja da ita cewa ana fuskantar alƙibla a lokacin da aka zo sallah, ko da a gurin maqam Ibrahim ka zo. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال يكيتشوا بينما الناس بقباء، ya ce kamar haka wata rana mutane suna masallacin Quba, fi salati subhi, a cikin sallar asuba, iz ja'ahum atin, kwatsam sai ga wani mutum ya zo musu. Wannan mutumin da yake ya hito daga cikin gari a Madina, ya yi sallah tare da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ji labarin, ya san da cewa an saukar da aya wadda ke nuna an bar kallon Baitul Maqdis a koma a kalli Masjidul Haram. Faƙala, sai ya ce musu: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle Annabi alaihi salatu wassalam, qad unzila alaihi lailata qur'anun, ya ce an saukar mai da aya a cikin daren nan. Ta yi shi da dare ji labarin aya, shi yasa ya ce an saukar mai ita da dare. Wallahi ayat ta sauka kamin dare. Hadisi da muka karanta a jiya cewa wannan sahabin ya yi sallah isko suna la'asar, ya gaya musu labari. Qad unzila alaihi lailata qur'anun. Kaga shi aya ɗaya akan kira ta Qur'ani, ayoyi akan kira su Qur'ani. Da haka da mutum zai ɗauki aya ɗaya a Qur'ani ya ce ita kaɗai wannan bai yarda da ita ba, to da haka ya ƙaryata Qur'ani gaba ɗaya kenan, ya ta musulunci. Wa qad umira, cikin wannan ayar da aka saukar an yi wa Annabi alaihi salatu wassalam umarni an yastaqbila alqiblata, ya huskanci alqibla. Yace fastaqbiluha, ya ce dan haka ku huskanci alqibla. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, a lokacin da ya zo ke musu magana huskokin sun kasance suna kallon ɓangaren Sham. Fastadaru ila alka'ba, sai suka juya suka kalli ɓangaren alqibla. Ina wannan sai nuna cewa idan mutum yana sallah sai ta bayyana gare shi cewa ba alƙibla yake kallo ba, kai tsaye sai ya juya ya kalli alƙibla. To in kuma ya gama sallah fa? In ya gama sallah nan malamai na da tattaunawa. Wani misali, mutum ne ya gama sallah sai ya fahimci cewa inda ya kalla ya yi sallah ba alƙibla ba ce. Idan lokacin wannan sallar ya riga ya hita, daga baya ya gane wannan, khalas, babu wata magana. Amma sai ya zamanto lokacin bai ƙare ba, akwai ragowar lokaci, waɗansu malamai sai su ce mustahabbi ne ya maimaita. In bai maimaita ba kuma babu laihi a kan shi, tunda ya riga ya sauke wajibin shi. Daga cikin abin da zai nuna maka cewa in mutum ya gama sallah ba wajibi ne ya maimaita sallar, waɗannan sahabban da labarin ya kagare su, ai sun yi wani ɓangare na sallar a ɓangaren da ba alƙibla ba, amma ba su ce to shikenan bar su rosa sallar su maimaita sabuwa ba. Haka mun karanta hadisin da a karatun Bulugul Maram da sauran karatuka da muka yi, waɗannan sahabbai da suna cikin daji, hadari ya taso, aka yi duhu, lokacin sallah yi, wanne ce na alƙibla take, wanne ce a nan ne. Suka yi sallah, sai zaman ba su samu alƙibla ba. Da suka zo suka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi bai ce su maimaita sallar ba. Qala haddathana Musaddad. Akwai isnadi, wannan isnadi a bayyane ke: Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, Malik bin Anas, Abdullahi bin Dinar, Abdullahi bin Umar. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله أنه قال yake cewa Abdullahi bin ban ji ba. Eh, shi ne ce isnadi ne zahiri a bayyane: Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, Malik ibn Anas, Abdullahi bin Dinar, Abdullahi bin Umar. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله.
Annahu qala, Abdullah ibn Mas'ud yake cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra khamsan. Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallar az-zahr sai ya ka biyar. Faqila, faqalu, sai suka ce mishi azida fi salah, an ƙara ne a cikin sallah, mun ga kai raka'a biyar. Qala ma zaka? Yace me ya faru? Qalu, suka ce sallaita khamsan, suka ce kai sallar raka'a biyar. Fa sana rijlaihi, sai ya naɗa ƙafafun shi. Wa sajada sajadatayn, ya sujada guda biyu, sujada ta ba'di. Kina wannan sai nuna cewa idan mutum yayi ƙari a cikin sallah za yi sujada ba'da salam. To kaga anan shi Bukhari abin da ya sai ka hadisin da ya sallame raka'a biyar ya juyo ya kalli mutane, kamar ya baro alƙibla kenan, duk da sallar ba ta kammala ba saboda akwai ragowar ba'di. To wannan ne Bukhari yake ɗauka cewa kamar duk har yanzu duk da ya sallame a hukunce, tunda sallar ba ta kammala ba, kamar bai yi da sallah ba. Wannan isnadi Musaddad ibn Musarhad qala ta haddathana Yahya, shine ibn Sa'id al-Qattan, an Shu'ba, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an al-Hakam, daga al-Hakam ibn Utaybah al-Kindi, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, an Alqama ibn Qais, daga Alqamatu ibn Qais an-Nakhai, an Abdullah, daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Babu hakkil buzaqi bil yadi min al masjidi. Babin da yake nuna cewa idan mutum ya ga majina ko yawu miyau ko kaki da aka yi aka toha ga katangar masallaci, to wannan babin zai karantar da kai cewa ka karkare ta saboda tsabtace masallaci daga wannan kasamtar. Nan da ya ce biliyadi, wato da hannu, ba yana nufin lalle hannunka ya taɓa majinar ba, a kai aiki da hannunka wajen gusar da ita ke bi, kamar yadda zai zuwa waɗansu riwayoyi da za su nuna mana wannan. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في القبلة. النبي عليه الصلاة والسلام ya ga wani yayin kakiya halba shiga ga katanga ta masallaci ta ɓangaren alƙibla. Fa shaqqa zalika alai, wannan sai ba annabi alaihi salatu wassalam tsanani, wato bai ji daɗin shi ba, hatta ru'ya fi wajhihi, har sai da wannan ya bayyana a huskar shi. A riwaya ta Nasa'i, fa ghadiba hatta marra wajhuhu, yayi hushi sai da aka huskar shi ta canza, ta yi ja. Faqama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, fa hakkahu bi yadihi, ya karkare wannan da hannun shi. Fa qala, yace inna ahadakum, lalle ɗayanku, idza qama fi salatihi, in ya tsayu a cikin sallar shi, fa innahu yunaji rabbahu, to yana gana ne da ubangijin shi. Lokacin da mutum yake sallah yana ganawa ne da Allah. To in kana ganawa da Allah, kaga baya daga cikin ladabi kai tohi a gabanka. An fahimta? Ko a tsakaninmu 'yan adam wanda kake girmama yanzu kun zo kana fuskantar shi misali, kuna cikin magana sai kai ha tuf, ai babu girmama cikin wannan. To walillahi almasalul a'la, Allah shi ba a kwatanta shi ma da halittu. Au qala, ko cewa yayi inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, lokacin da kake sallah ubangijin kana tsakaninka da alqiblarka, da haka fala yabzuqanna ahadukum qibala qiblatihi, kada ɗayan ku yayi tohi ko yayi kaki ko ya zu ya tofa majina a ɓangaren alƙiblar shi, walakin sai dai in za ya yi, in ta kama yayi, an yasarihi, yayi a hagun shi, au ko kuma tahta qadamihi, a ƙasan tahta qadamaihi, ƙasan ƙafafunka guda biyu. To kaga nan zancen ƙasan ƙafafu a lokacin masallatai ya ƙasa ce, amma yanzu a zo ne ana cikin sallah an shinhiɗa moket kai ka puf a ƙasa, wannan sai zaman babi ne na ƙazamta. Ana magana kamar in akwai ƙasa. Summa akhadha tarafa ridaihi, sai ga annabi alaihi salatu wassalam ya kamo gehen malullubin shi, fa basaqa fihi, sai ya gwada wa mutane aikace cewa mutum ya tofa a cikin gehen malullubin shi.
Bayan ya gwada musu, thumma radda ba'dahu ala ba'd, sai ya naɗe shi, ya haɗa saura da saura. Fa qala, sai ce, au yaf'al hakaza, ko mutum yayi haka, wato ko ka toha a ƙasa in babu damar tohin a ƙasa, kamar akwai wani kusanka ko bisa kan tabarma kake ko tafi ko a masallaci wanda ba ƙasa ba, to sai ka kama ɓangaren gehen malulubinka, sai ka toha, sai ka naɗe, sai ka yi haka ɗin. Wannan ya fi sauƙi sama da ka yi shi a masallacin ko ka cutar da wani da shi. To in kuma yanzu a irin wannan zamanin ne ka ɗauke da mushuwar, kaga abun ya zama tuma mai sauƙi. Nan mala ya rawaito wannan hadisi da Qutayba ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani al-Thaqafi. قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد، دقى حميد بن أبي حميد الطويل، عن أنس، دقى أنس ابن مالك، شيكو هنا رواية دقى النبي عليه الصلاة والسلام. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى بصاقا في جدار المسجد فحكه. النبي عليه الصلاة والسلام ya ga wani kaki ko wani tohi da aka yi ga katangar masallaci ta ɓangaren alƙibla, fa hakkahu, sai ya karkare shi. Thumma aqbala ala nas, sai ya fuskanto ya kalli mutane. Fa qala, ya ce, idza jaa ahadukum yusalli, idan ɗayan ku ya zo yana sallah, fala yabsuq, kada yayi tohi, qibala wajhihi, ta ɓangaren huskar shi. Fa inna Allaha qibala wajhihi idza salla, dan Allah madaukakin sarki yana fuskantar shi a ɓangaren huskar shi, wato yana fuskantar shi kenan a ɓangaren, yana fuskantar shi idza salla, lokacin da mutum yake yin sallah. Wannan isnadi shi kuma Abdullahi bin Yusuf qala akhbarana Malik an-Nafi an Abdullahi bin Umar. Wannan yana daga cikin asahhul asanid. Al-Imam al-Bukhari yake cewa isnadin da yake dukkan isnadai inganci, wanda ake cewa as-silsilatu zahabiyya kenan, shine Malik an-Nafi' an Ibn Umar. An fahimta? Shi yasa Bukhari yana ganin wannan isnadi din shi yayi wani isnadi kwari. Kun san malaman hadisi na tattaunawa wana isnadi yayi dukkan isnadai ƙarfi. Waɗansu sun ƙididdiga waɗansu isnadai, daga cikinsu akwai wannan isnadi wanda Imam Bukhari ya tsaye akan shi. Amma sahihiyar magana a gurin malamai, ba a ɗaukar wani isnadi a ce wannan isnadi ya dukkan isnadai inganci, amma ana iya ɗauka daga mutum. Misali a ce Abdullahi bin Umar isnadin shi da yi inganci zuwa gare shi shine isnadi kaza. Abu Huraira isnadin da yi inganci zuwa gare shi shine isnadi kaza. Ko kuma ƙasa ko gari, a ce mutanen Madina isnadin da yi inganci a garin su shine isnadi kaza, mutanen Kufa ga isnadin su da yi inganci, wannan shi yi inganci. Shi yasa Suyuti ya ce alfiya: wal waqfu an hukmin li matnin aw sanad bi annahu asahhu mutlaqan asad. Yace wa akharuna hakamu fattarabu li fawqi ashrin dumminat al kutub. Akwai isnadai sama da 10 wanda waɗansu malamai su ce wannan yahi inganci, wannan ya ce yahi inganci. Amma kamar yadda kuka ta iyakance shi da gari ko kuma wani daga cikin sahabbai, wannan shi yahi inganci. Bayan wannan, waɗansu malamai sai su ƙara, sai su ce to Malik annafi an Ibn Umar, in kana so kai ƙasa sai ka ƙara Shafi'i, ash-Shafi'i an Malik annafi an Ibn Umar. In ka ƙara yawa ƙasa, Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal an Shafi'i an Malik annafi an Ibn Umar. A Musnad akwai hadisi ɗaya da Imam Ahmad ya rawaito da wannan isnadi ne a cikin Musnad ɗin shi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، شوى النبي عليه الصلاة والسلام، رأى في جدار القبلة، النبي يا غني كتنغا تا ainihin alƙibla, ya ga mukhatan au busaqan au nukhamatan fa hakkahu. Wannan duk kalmomin guda uku ana bambanta su. Mukhat shine majinar da ke hitowa mai saukowa daga hanci, sai a ce mata mukhat. Mukhat as-sa'ilu min al-anf kenan, abin da ke tararowa daga hanci, idan ce muke cewa majina da Hausa ko. Tayyib. Aw busaq, busaq kuma abin da ke hitowa daga baki, yawu, miyau kenan. Nukhama ko ka ce nukha'a, Ma yakhruju min as-sadr, abin da yake fitowa daga ƙirji, wanda kake jayowa ya hito daga kirjinka, kaki kenan ko? Fa hakkahu, annabi ya ga ɗaya daga cikin wannan alƙibla ga katanga, sai ya karkare shi, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna maka muhimmancin gyaran masallaci. Don abin da yake bai dace a gan shi a masallaci ba, to akwai falala a ciki, mutum ya kawar da shi. Shi za ku ga masu kula da masallatayya da shara da abun nan suna da kima guda annabi alaihi salatu wassalam. Mun taba karanta kissar matan nan wadda ke share masallaci da ta rasu, aka je aka binne ta, ba gaya ma annabi alaihi salatu wassalam. Da ya ji labari sai da ya zo kan kabarin ta yi mata sallah. Kuma ya zo ya ce bayan wannan alaihi salatu wassalam, ya ce kamin in zo nan kaburburan nan cikin duhu suke, amma da ne musu sallah sai Allah ya haskaka, da ne mata sallah sai Allah ya haskaka kaburburan. Kaga wannan ya nuna darajar mutum mai kula da masallaci. Sannan ko ba ya da ba wani girma ko matsayin da zaka kai wanda za a ce ka yi ƙarin ka gyara masallaci, babu shi. Tunda yanzu kaga nan dai majina ce annabi ya gani ga katanga, shi da kanshi sayyidul khalqi wa imamul mursalina fi dunya wal akhirah, ƙarshen girma, amma da kanshi ya gyara. An fahimta? Da haka kana da wani matsayi ko shugabanci ko baka huce girman da za a ce ka kula da masallaci. Shi yasa ɗaya daga cikin shugabannin sarakuna na Saudiya, ana cewa sarki almaliku kaza, almaliku kaza, sai ga su da gasu Allah ya ba su Makka da Madina ga harami, kawai sai ya canza laƙabin, sai mai da kanshi khadimul haramaini sharifai, wato mai hidima ga masallacin Ka'aba, mai hidima ga masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa daga lokacin zuwa yanzu duk sarkin da aka yi sai ana mai kirari da wannan khadimul haramaini sharifai, ka zamanto mai hidima ga masallacin Allah, wannan daraja ce da kima. In kuma baka da lokacin yi, to ka saka wani yayi a aljihunka, shi ma alkhairi. Ka shigo masallaci ga ya dauda, ga wani samarin da in ya samu jikka tana gyaran shi, kai kuma ta yi karhinka, kai kuma ka yi karhinta, ka yi karhin jikkar, shi kuma yana buƙatar ta, kuma kai baka da lokacin gyaran masallacin, kuma kana son ladan, sai ka cire jikka ka bashi, kai gyara masallaci, shikenan ta ya gyara, kaga ya samu jikka, ya samu lada, kai kuma ka samu lada kai ma. Da haka riba 10 da 10 ko 100 da 100 ma za a ce ko. Kula da masallatai yana daga cikin ayyuka masu falala da lada. Dan raya masallaci ana yin shi da ababe da yawa. Ana raya masallaci ta ɓangaren sallah a jiki, karatun Qur'ani, qiyamul laili, hudubobi, wa'azi, karantarwa, da'awa, duk ana yin wannan. Sannan ana raya masallaci ta ɓangaren gina shi, kuma ana raya masallaci ta ɓangaren yi mishi hidima, kula da ruwan shi, kula da hutar shi, kula da shara, kula da turare da sauransu. Nu'aym me yasa ake ce mai almujmir? Saboda aikin shi shine saka turare a masallaci, har ta kai inda ana mai laƙabi da mai turare a masallaci, saboda ya kula da wannan. To kuma daga cikin abin da zaka hararo a cikin al'ummar wanda zaka fahimci muna sakaci da lada, duk matsalolin gidanka duk yadda zaka yi sai ka gyara su. Haka ne ko baka ba? Amma na masallaci ba su sha maka ba. Yanzu wani lokaci mutum zaka ga yayi sallah ya tashi yana kakkaɓe tufa, har ka ji yana tsuki, yana tsaki. Waye kake matsaki? Liman ko ladan? Ma'ana bai dace a ce masallaci yayi ne dauɗa a gidanka, me yasa baka bari ya dauɗa ba? Sai ai mata ya aure, to ka nan baka sharewa ko ka sa wani ya share, ka biya shi mana. Za ka ga wani lokaci an zuwa masallaci misali, musamman irin masallatai da ba su da mai kula da su, sai ka isko ɗib an yanke huta, kwata ɗaya ba huta, kun ba mai tambaya ya aka yi ba huta, kowa bai tambaya saboda za san za a ce akwai fakcir. Amma gidan shi in aka yi ko kufura aka yi sai ya kira makwabta, ya kai ban da huta a gida, ko an ɗauke, sai ya ce a kufur ya kai, sannan sai ya haƙura. To ba ta yiwuwa a ce muna musulmai amma mun yi kulawa, mun yi damuwa da rayuwar mu saboda addinin. Wannan ba ƙaramin kuskure ba. Su sahabbai da kake ji Allah ya su a Qur'ani ya gai cewa ba tun suna da rai suna tahiya aka ce ku yan aljanna ne, ba haka kawai ba ne wallahi suka samu aljanna, sun yi ma Allah aiki ne. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك، مالك ابن أنس، عن هشام بن عروة، هشام بن عروة عن أبيه بابن عروة بن الزبير عن عائشة. باب حك المخاط بالحصى من المسجد. A can Bukhari ya ka hadisan da ke nuna In an ga kazamtar ko an ga majinar ana karkarewa a masallaci. Ya kai hadisin da ke nuna ana karkarewa da hannu. Sauran hadisan bai gaida mi ba, sai kulla babi a nan cewa akan iya sa ɗan dutse a karkare. Ya kulla babi akan wannan. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yake cewa in wati'ta ala qadarin, ala qadarin ratbin faghsilhu. Idan kana tahiya ka taka kazamta wadda take danya, to faghsilhu, ka wanke. Ya ka ce qadar yana ɗaukar najasa, yana ɗaukar abin da ba najasa ba. In ɗanye ne to sai ka wanke. Kamar ka taka majina ɗanya sai ka wanke, duk da ba najasa ce ba ita. Ko mutum ya taka bayan gari ɗanye sai ya wanke. Wa in kana yabisan fala, in kuma busasshe ne to babu komai a kanka. Ma'ana da za ka taɓa ko da najasa ce, misali an yi tsari wurin ya bushe, sai ka biyo ka taka shi, tunda busassan najasa ce ba ta binka, baya da wani tasiri. Eh. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال أخبرنا ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة وأبا سعيد رضي الله عنهما حدثاه. حميد بن عبد الرحمن yake cewa da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri sun ba shi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ra'a nukhamatan fi jidar al-masjid, ya ga wani kaki a cikin katangar masallaci. Fatanawala hasatan, sai ɗauko wani ɗan dutse, fa hakkaha, sai ya karkare ta. Faƙala, sai ya ce idza tanakhama ahadukum, idan ɗayan ku yana hudda kakin shi, fala yatanakhamanna qibala wajhihi, to kada yayi a gaban shi, wala an yaminihi, kuma kada yayi a daman shi, wal yabsuq, in ya kama zai tohi to yayi an yasarihi, a hagun shi, aw tahta qadamihi al-yusra, ko kasan kahwar shi ta hagu. Kun ga hadisan saura na fassara maka saura ne. Can a baya aka ce ka yi ƙasan ƙafafunka, amma ba ga yi ba dama ko hagu. Amma wannan hadisi ya ce maka ina hagu, ba a dama ba. To za mu zo gaba zai kawo mana hadisin da ke nuna ba za a yi a dama ba, saboda in kana sallah akwai mala'ikan da ke tsaya damanka. To kaga in kai tohi ɓangaren mala'ika ko ai baka girmama shi ba. An gane wannan? قال حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل المنقري التبوذكي أبو سلمة البصري، قال حدثنا إبراهيم بن سعد، إبراهيم بن سعد ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف كينا، قال أخبرنا ابن شهاب، إيش ابن شهاب؟ محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري، يا باسو لاباري، عن حميد بن عبد الرحمن، دقى حميد ابن عبد الرحمن ابن عوف، حميد ابن عبد الرحمن ابن عوف القرشي، أن أبا هريرة وأبا سعيد، شو أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر ده أبو سعيد سعد بن مالك الخدري، sun bashi labari daga Annabi alaihi salatu wassalam. Bab la yabsuq an yaminihi fi salah, babin da zai fayyace bayani game da in mutum ya zo zai yi tohi yana sallah ba zai ɓangaren dama ba a cikin sallah. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة وأبا سعيد أخبراه، شو أبو هريرة ده أبو سعيد رضي الله عنهما sun bashi labari أن رسول الله عليه الصلاة والسلام رأى نخامة في حائط المسجد، يا ga wani kaki da wani a katangar masallaci ta ɓangaren alƙibla. Fatanawala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hasatan, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko wani ɗan dutse, wani ɗan tsagana, fa hattaha, sai ya karkare ta. Sun maƙala, ya ce idza tanakhama ahadukum fala yatanakham qibala wajhihi, idan ɗayan ku zai kaki kada yayi ta ɓangaren huskar shi, wala an yaminihi, kuma kada yayi a daman shi, sai dai wal yabsuq an yasarihi, yayi a hagun shi, aw tahta qadamihi al-yusra, ko kasan kafar shi ta dama. Akwai a afwan, kasan kafar shi ta hagu, eh, ta hagu. In ne tuntuɓa harshe kar ku bar ni in wuce, saboda an saki darasin wani lokaci ya tafi kenan. Bai Ya zo a wata riwaya ta Ibn Majah, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wannan yayi fushi, ya ɓata rai. Wannan riwaya da ke a Bukhari suka nuna ya karkare. Riwayar da ke cikin Ibn Majah, wata mata da ta ga ran shi ya ɓaci, ta yi gudu ta je ta ɗauko turare, ta zo ta shafa ma wurin saboda ta kwantar mai da hankali alaihi salatu wassalam, kuma a gyara kuskuren da aka yi. Wannan hadisi Yahya ibn Bukair ya rawaito shi. Qala ta haddathana al-Layth, ya ce al-Layth ibn Sa'ad ya bani labari, an Uqayl, daga Uqayl ibn Khalid ibn Aqil, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Humayd, daga Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, anna Aba Hurairah wa Aba Sa'id akhbarahu. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني قتادة أنه قال سمعت أنسا، يتي ناجي أنس بن مالك رضي الله عنه قال، yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa la yatfilanna ahadukum bayna yadayhi, idan ɗayan ku yana sallah kada ya tohi a gaban shi, wala an yaminihi, kuma kada ya tohi a dama gare shi, walakin sai dai an yasarihi, yayi a hagun shi, aw tahta rijlihi, ko kasan kawar shi ta hagu, ko kasan kawar shi ta hagu. Wannan hadisi shi kuma Bukhari ya rawaito shi daga Hafsu ibn Umar ibn al-Harith. قال يتي حدثنا شعبة، يتي شعبة ابن الحجاج الواسطي يا باس لاباري. قال يتي أخبرني قتادة، يتي قتادة ابن دعامة السدوسي يا باش لاباري، shi kuma ya ce Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya yi shi yana rawaitowa daga Annabi alaihi salatu wassalam wannan hadisin da muka karanta. Bab liyabzuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra. Babin da zai karantar da kai cewa in dai zaka yi tohi, in ta kama sai ka yi lokacin da kake sallah, to kai a hagunka ko kuma ƙasan ƙafarka ta hagu. Waɗannan hadisai, waɗansu malamai da suka kalle su suka ce suna nuna cewa tohin an hana shi ne cikin sallah ka yi shi a alƙibla. In baka cikin sallah, lokacin kaga ba lokacin ganawa ba ne da Allah, ya halatta kai ko da kana kallon alƙibla. Waɗansu malamai suka ce a'a, min babi takrimil qibla, a babin karrama alƙibla, cikin sallah ko wajen sallah kada kai tohi a gabas, wato alƙiblarka. Wannan ita ce fahimta ta waɗansu daga cikin malamai. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة أنه قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمن، lalle shi mumini musulmi, إذا كان في الصلاة, idan ya kasance yana cikin sallah, fa inna ma yunaji rabba, to lalle yana gana da Allah. Lokacin da duk ka zo sallah, ka rinka hararo wannan ma'anar cewa kana ganawa da Allah ne cikin sallarka. Kuma ka tuno da hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da Imam Muslim ya rawaito, Allah yake cewa ya raba karatun Fatiha tsakanin shi da bawa ne, saura na Allah ne, saura naka ne kai bawan Allah. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce bawa na ya gode ni. Ha kai ta yabon shi kana jinjina mai, har ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ya ce to wannan alƙawari ne da yarjejeniya tsakanina da bawana. Ka ɗauki alƙawari cewa Allah kadai zaka bauta ma, kuma gare shi kadai kake neman taimako. Sannan in ka ce ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, sai Allah ya ce wannan addu'a ce da bawa na yake nema a gurina, kuma na bashi abin da yake nema. To in ka zo kana sallah, ka rinka hararo waɗannan ma'anoni, shi ke sa sai ya zamanto ka samu natsuwa da khushu'i da kwanciyar hankali. Amma ka yi kabbara, baka ji a ranka cewa kana ganawa da Allah, to sai hankalinka ya ɗaga. Wani lokaci ƙasan ma yake bari gaba ɗaya, ka fara tuno kuɗaɗenka, ka fara tuno rikicin kasuwa, rikicin mata, rikicin siyasa, rikicin kaza, duk sai a wayi gari ka gama sallar, ƙarshen ta baka da lada. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce gwargwadon abin da kake samu a lada na lada a cikin sallah, gwargwadon abin da ka hankalta ne a cikin sallarka. Shi yasa wani zai samu rabin ladar sallah, wani zai samu ɗaya daga cikin 10, wani zai samu ɗaya daga cikin tara, ko abin da ya kama da wannan. Da haka gwargwado da ka tattara hankalin, gwargwado da ka maida. Yanzu a babin tattaunawa da ganawa ta ɗan adam, akwai mutanen da suke da kima da daraja wanda in ka zo gana da su Dole ka tattaro hankalinka da komai a kansu. Misali, a ce a babin da adamtaka ka zo gana da shugaban kasa ko da wani minista ko da wani babban malami ko da wani hamshakin mutum mai daraja da kima wanda kuna so ku gana. Kamin ka shiga gana da shi, wani lokaci abu na farko da mutum za ka yi shi ne kashe waya. An zo ana tattauna da shugaban kasa, wa zai dawo shi ta kuka? Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah, haka ne? Amma a masallaci ana sallar jami'i, ana karanta Qur'ani, ana gana da Allah, sai ka shi gitar na tashi. Aina alhaya? Ina jin kunyar Allah? Babu jin kunyar Allah cikin wannan. Wani lokaci ma kiɗa da waƙe-waƙe wanda sauransu ma ba a ciki. Kaga wannan yana nuna maka irin yadda gafala ta ɗauke mu, muna sakaci game da kima, game da ababen da suke masu kima. Annabi alaihi salatu wasalam in ran shi ya ɓaci, sallah yake shiga. Da ran shi ya ɓaci alaihi salatu wasalam, to sallah yake kama, saboda a cikin natsuwar shi take. Shi yasa lokacin da kahirai suka yawaita surutai da zagin shi da ƙazahin shi da yi mai ƙazahi, ya fara damuwa. Allah ya ce: "Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun." Allah ya ce mun san maganganun suna damuwarka, amma kana so ka cire ma kanka damuwa, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, ko kun ma'as sajidin ne, wa kun minas sajidin. Allah ya ce ka rinka tasbihi, ha, kiran Allah, tasbihi, ambaton Allah, karatun Qur'ani, zikiri, sai ga zuciyarka ta natsu. Duk hayaniyarsu da cece kucen su ba su damuwarka. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani su ana ambaton Allah natsuwa suke samu. Da haka sai Allah ya ce ba Annabi alaihi salatu wasallam ka rinka ambaton Allah in kana so hankalinka ya kwanta, ka samu natsuwa, sannan kuma ka rinka sallah. Shi yasa da ta maka zahi, kamin ka turo da Alhaji wani kowa na ikabbara kai sallah, wallahi zaka sha mamaki. Kawai ka koma gefe kai kwancinka, da Alhaji wani da shugaba na duk Allah zai kama maka su kana zaune. Wallahi alazim, ba da wasa ba. In dai duniya ta rikice ma, kawai shiga ɗaki ka yi arwalla, ka yi sallah, ka gaya ma Allah matsalar, ka je ka shiga sha'aninka. Zai buɗe maka ƙofar da baka ma tsammaninta. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Da kaga in ka shiga matsala, kamin ka tuno da Allah wani kake fara tuno, Allah ka samu matsala. Ma'ana zuciyarka ta ratayu ga wani wanda ba Allah ba, to Allah kuma ya tsani wannan. Mi Allah ya ce? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi. Ga Allah suke koma. Kana shiga matsala ka tuno shehu wani, Alhaji, yanzu ne ka shiga matsalar, yanzu ne ka shiga matsalar. Amma in ka mai da komai ga Allah, sai ga cikin sauƙi ya ka maka mahita. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Adam ibn Abi Iyas qala haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari, qala haddathana Qatada, ya ce Qatada ibn Di'amah as-Sadusi ya gaya musu, shi kuma Anas ibn Malik sahabi Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mai. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي سعيد، daga Abu Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam, absara nukhamatan fi qiblatil masjid, ya hango wani kaki ko ta majina ga manne ga katangar masallaci ta ɓangaren alƙibla. Fa hakkaha bi hasatin, ya karkare ta da wani ɗan dutse. Thumma naha, bayan wannan sai ya hani an yabzuqa ar-rajulu bayna yadayhi, na mutum yayi tohi a gaban shi, aw an yaminihi, ko a damar shi a lokacin da yake yin sallah. Walakin sai dai an yasarihi, in ta kama zai yi tohi yayi a hannun hagu, aw tahta qadamihi al-yusra, ko kasan kafar shi ta hagu. Haka wa an Zuhri annahu qala annahu sami'a Humaydan, cewa az-Zuhri ya ji Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil yuhaddithu, yana ba da labari, an Sa'id, daga an Abi Sa'id, daga Abi Sa'id al-Khudri nahwahu, wajen ƙwace irin wannan hadisi. An Zuhri annahu sami'a Humaydan. Kaga wacce riwaya da Zuhri ya yi ta ne da ana ana, daga sai ka wannan riwaya da ke da at-tasrihu bis sama'. قال حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان عن الزهري قال حدثنا الزهري، سفيان عن الزهري، Sufyan ibn Uyayna kamar yadda ya gabata a jiya. An Humayd ibn Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri. Babu kaffaratil albuzaq fil masjid. Babin da zai magana menene zai shahe maka laihin in kai tohi a masallaci baka binne shi ba. Muka ce dama ana yin tohi ne asali lokacin da masallatai suke ƙasa ko? To in kai a ƙasa din, to in baka binne shi ba laihi ne. To in kai irin wannan laihin, ya za ka yi wannan kafara? Shi yasa ake rawaitowa daga ɗaya daga cikin salaf, in ban manta ko Abu Huraira ne aka rawaito daga gare cewa wata rana an hita masallaci bayan sallar shi aka ya dawo da hitila, wato da abun haskawa irin na zamanin su, yana ta haska, kace lahiya, ya ce ya tohi, ya ce ya manta, yanzu ya tuno, ya dawo ya binne shi ne, saboda asalin shi zunubi ne da sako. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة أنه قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي البزاق في المسجد خطيئة، yin tohi a masallaci zunubi ne, wa kaffaratuha, abin da zai karkare maka wannan zunubin, dafnuha, shi ne ka binne ta. To in misali ka yi kuskure ka toha ga katanga, me gyaran shi? Ka dawo ka karkare shi. In sai an wanke ne, ka dawo ka wanke. An fahimta kenan? Wannan zai nuna maka cewa shigo da abin da bai dace ba a masallaci laihi ne. Kamar da za ga irin waɗansu masu shan taba na ga mutum ya shigo da taba a masallaci, wallahi wallahi mutanen mamaki suke baka wannan. Yanzu da mutum na iya zaruntar ka shigo ɗakin Allah da taba a aljihu ko wayar ka ɗauke da abin da bai da kyau, ka zo kana sallah a masallaci, kun baka jin ka damu, baka ma jin ka yi laifi. Mutum bai ma jin yayi laifi. Wallahu ta'ala musta'an. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك. باب دفن النخامة في المسجد. Babin da ke nuna cewa binne yawun da mutum ya zubar ko kaki ko majina a masallaci wato abu ne wanda ya halatta. Wancan babi da Bukhari ya kulla ya nuna yin haka laihi ne, ni ke karkare laihin shi ne maka bayani. To idan wani kai ya ce maka to karkare laihin shi ne ka kwashe ta kai da ita wajen masallacin in kamar ƙasa ne, to shi ne sai ke cewa binne ta ya halatta, ya wadatar, ba a cewa dole in wurin ƙasa ne, ba a cewa dole sai ka kwashe shi. قال حدثنا نصر بن إسحاق، لا، قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن همام أنه سمع أبا هريرة يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، yana ba da labari daga annabi alaihi salatu wassalam cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza qama ahadukum ila salati, idan ɗayan ku ya tashi zuwa sallah, to fala yabsuq amamahu, kada yayi tohi a gaban shi, fa inna ma yunaji Allah, dan shi mai sallah yana ganawa da Allah ne, ma dama fi musallahu, matuƙar dai yana a cikin wannan gurin nashi da yake sallah. An fahimta? Wala an yaminihi, kuma kada ya tohi a dama gare shi, fa inna an yaminihi malakan. Hikimar da ta sa aka ce in kana sallah kada kai tohi dama gare ka shine mai akwai mala'ika a damarka. Shi yasa ko wanda wasu wasi ya zo mai da annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka hura a hannunka na hagu, a hannunka na hagu aka ce ka hura, ba a ɓangaren dama ba. Wal yabsuka an yasarihi, mutun ya yayi tohi a hagun shi, aw tahta qadamihi, ko kasan kahor shi, fayadfinuha, sai ya binne ta. Wannan sai nuna cewa in gurin ƙasa ne binne shi ya halatta, amma inda ba ƙasa ba ne, in irin abu ne, irin ƙazanta ce wadda tana buƙatar sai an ɗauke ta an hita da ita waje, to sai ka ɗauke ta ka hita da ita waje. Babi mai zuwa yana da yawa, hadisi nawa ne? Hadisi ɗaya ne shi ma ko? Bab idza badarahu al-buzaqu falyakhudh bi tarafi thawbihi. Babin da ke nuna idan Miyau, wato yawu, suka rinjaye ka, to falyakhudh bi tarafi thawbihi, ka kama gehe ko ɓangaren tuhonka ka yi shi a ciki, wanda shi yayi alkhairi. Bayan duk Bukhari ya kama waɗancan riwayoyin da bayanin tafsiri, da ƙarshe sai ka maka abin da shi ne mai al'aula, mafi cancanta. قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في القبلة. النبي عليه الصلاة والسلام يا قوة ما جينا كوريكا كي القبلة تمسلاتي، فحكها بيده، sai je karkare ta, waɗansu kuma su ce kankarewa. Wa ru'iya minhu karahiyatu, sai aka ga a huskar shi cewa ya tsani wannan, ya kyamaci abu. Aw qala, ko cewa yayi ru'iya karahiyatuhu lidhalik, an ga tsanar shi da ya ma wannan abu a huskar shi, wa shiddatuhu alaihi, da kuma irin yadda ya kausasa, ya tsananta akan wannan. Wa qala, ya ce inna ahadakum, lalle ɗayan ku, idza qama fi salatihi, in ya tashi yana sallah, fa inna ma yunaji rabbahu, to yana gana da ubangijin shi ne. Aw qala, ko cewa yayi rabbuhu bainahu wa bain qiblatihi, ubangijin shi na tsakanin shi da alqibla ta. Da haka fala yabzuqanna fi qiblatihi, kada kai tohi a ɓangaren alqiblarka, walakin sai dai an yasari, sai dai kai a hagu, aw tahta qadamihi, ko kasan kafarka ta hagu. Thumma, bayan wannan, akhadha tarafa ridaihi, sai ya kama gehen malullubin shi sallallahu alaihi wasallam, fa bazaqa fihi, sai ya tohi a ciki, wa radda ba'dahu ala ba'd, sai mai da saura akan saura, wato ya nade shi. Qala, sai ya ce aw yaf'alu hakaza, ko mutum kai haka. Wannan sai nuna cewa duk waɗannan hanyoyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar, tare da cewa na ƙarshen shine al'aula, wanda yake dacewa a sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda lokaci sai mu kwana a nan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.